Maza mana kina neman haɗa kafaɗa da ni.
Ye! To kin san me ya kawo? Mun zo ne mu yi miki tugaciya saboda mun ga alama a gidan nan kin fara sakewa, kin fara sakata, kina nema ki fi 'yan gida. To bari in gaya miki, ki shiga hankalinki, ko da ke anti kora mata jawabi.
Ni ba zan ce mata fadda malam fuskan ka ya koma ya kuma dawowa.
Abu ya haɗu. Kin ga har irin ɗinkin da na raka ni karuwanci ta nuna mutane ta yi waya tana waya akan titi.
Wani tukunna ma waye ba ta waya? Tambaye ta waye ba ta waya.
Kin manta?
Au!
Kasuwa shiga a shiga cikin shago?
Wai kuya miki sa kaya? To wallahi.
Kun ga ku tsaya ma ku je. Kina ji na ni abin da zan faɗa miki duk ranar da na kuma gani kin yi waya a nan. In dai mare ki sai kin san an taɓa ki.
Wato yanzu su hajjin baki take kawo.
Eh? Wani ki ji ba? Hatta ɗan sa wai ɗan turaren na ya suna shi?
Ya masu ɗan tunkuɗe.
Ɗan tunkuɗe. Haɗaɗɗu ake sa su white diamond su ga su nan haɗaɗɗu za ki zama cika ba irin wannan ba jiki.
Ku ƙyale ta ku tawo mu je.
Wannan bakin naki na da
Wani wa kike taɓewa baki?
Ƙyale ta ku zo mu tafi. Ku ƙyale ta.
wallahi ce.
Assalamu alaikum. Wa alaikum salam.
Halima,
Na umma. Wallahi.
na ganki wani iri. Me yake damun ki?
Wallahi umma, zaman gidan nan ya fara isa ta. Daga zuwa na ƴan matan gidan sun fara hantara ta, ya zan yi? Sun bi sun sa ni a gaba, umma.
Ba komai. Gaskiya yanzu ba mu da gidan da ya fi nan gidan. Kuma bawan Allah nan ki duba ki ga yanda ya ɗauke mu, ki duba ki ga yanda ya ɗauke ki. Babu bambanci. Wannan gidan shine gidan magana da zan gaya miki guda ɗaya. Ko da ta Allah ta kasance na rasu. Duk wuya, duk tsanani, duk rintsi. In kika sa ƙafa kika bar gidan nan ban yafe miki ba.
Umma.
Ban yafe miki ba. Nan shine gidanku. Ki zauna. Ki yi haƙuri. Wata ran sai labari. Kin ji ko? Ki yi haƙuri.
To shi kenan tun da kin magana.
Mahaƙurci mawadaci.
To shi kenan, umma.
Kin ji ko?
Bayanin son da ya cika min zuciyata. Idan har ka aure ni, zan kasance mai haddasa maka farin ciki da sanyin rai a koda yaushe a rayuwa.
Hakika